Ne karatu na farko. Za a yi karatu ne akan abin da ya shafi ma'ana al'ilmu, ilimi. Da za ce definition na ilimi ko a yare, menene ma'anan ilimi ko da da Hausa? Eh, ai a Hausa ana, a makaranta ana Hausa language ko? Akwai malaman makaranta ne a nan masu koyar da Hausa language. In an ce ka ba da definition ɗin ilimi, menene za ka ce a yare? Na?
Neman sani.
Neman sani? A'a. Shikenan da an ce neman sani shine ilimi? Ba wani? Kana son ka yi magana ne? To, abinda malaman usulul fiqh suka ce ma'anan ilimi a usulul fiqh, suka ce al-ilmu huwa taswiru shay'in ala haqiqatihi. Ma'anan ilimi shine siffanta abu da suranta shi a haƙiƙanin yanda yake, shine ilimi. An fahimta? Hulana tana da kala da yawa, da mai kala ɗaya ne sai in baku misali. Kamar ga malamin yana da hula ja ko? Yanzu in ya ɗaga hulan nan ya ce menene kalanta, sai ka ce baƙa. To yanzu ba ka da ilimi, amma da ka ce dara ce ja, kana da ilimi don ka siffanta ta a hakikanta. To suka ce kome idan ka siffanta shi a hakikanin shi, to shine ma'anan ilimi. Mun fahimta? To jahilci fa? Eh, taswiru shay'in ala ma huwa khilafihi ko ala ma huwa khilafi ma huwa alaihi. Cewan siffanta wani abu a saɓani yadda yake, to shine jahilci. Yanzu idan aka ɗaga wannan hulan aka ce me kalanta, sai ka ce baƙi, to yanzu sai a ce kai jahili ne. Me ka jahilta? Ka jahilci kalan baki, ka jahilci kalan ja. Mun fahimci wannan? Ka karanta nan kusa cikin Alwarkat fi Usulul Fiqh zaka ga wannan definition din. To ƙarƙashin haka yanzu tunda mala ya ce kitabul ilmi, me yake nufi? Wato bayani akan ilimi na haƙiƙa wanda zai yi mai zai maka jagora zuwa ga bin Ubangiji, kuma wanda zai kai ka zuwa ga aljanna, shine ilimin addini ko? Tunda nan ana maganan addini ne, to yanzu zai maka maganan ilimin addini ne. Amma duk wani abin da ka san shi a yadda yake, to shikenan kana da ilimin shi. Duk wani abin da baka san shi a yanda yake ba, to ka jahilce shi. Don haka wani lokaci zaka ji da mutum an ce mai jahili ko ana wata magana, to abin da yake zuwa kan shi an zage shi, an ce mishi bai san addini ba. A'a, in mutum ya ce maka kai jahili ne, kafin ka yi fushi ko ka yi faɗa, ka dubi wace magana kuke yi ya kira ka jahili. Idan maganar addini ne, to yanzu ya jahiltar da kai a addini. In maganar wani abu ne, to yanzu ya jahiltar da kai akan wannan abun ne, yana nufin baka san shi ba. Ina ta gane wannan. In ka gane wannan, zaka dan samu saukin faɗa da mutane. Ina ta mun fahimci wannan da kyau. To mala ya kulla babi, ya ce babun nahyi an ittiba'i mushabahatil qur'ani wa tahziri man min muttabi'ihi wa nahyi an ikhtilafi fil qur'ani. Babin da ya hana a bi mutashabihat a cikin alqur'ani. Mutashabihat su ne kamar yadda za mu gani a irin surori da suka fara da huruful muqatti'a, su alif lam mim, hamim da sauransu. Su ne ainihin mutashabihat, su ne yawanci kuma in ce ba a san fassaransu ba kamar yadda Ƙur'ani ya bayyana. Hatta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da aka saukar mishi da Alƙur'ani, babu hadisai ingantattu da ya fassara wa'annan farkon surorin.
Allah kaɗai ya san me yake nufi. Shi yasa zaka ga malaman sunna in sun zo tafsiri kamar alif lam mim zalikal kitab, in sun ce alif lam mim sai su ce Allahu a'lamu bi muradihi bi zalik. Amma zaka karanta wasu tafsirai wadda akwai kurakurai, zaka ga suna ƙoƙarin fassara su da ra'ayi. Wani zai ce maka alifun yana nufin Allah, lamun yana nufin Jibrilu, mimun yana nufin Muhammadu. Wannan fassara ba ta da hujja. Ina ta an gane, ma anzalallahu biha min sultan. To su ne mutashabihat. To an hana ka ɗauki mutashabihat ka bi su. In ka zo kansu kawai ka ce Allah shi ya san me yake nufi da su. Wattahziri mimman man ittaba'ahu ko kuma an hana ka bi wanda yake bin mutashabihat. Wannan an ikhtilafi fil Qur'an, sannan an hana ku ta saɓani a cikin Alƙur'ani. To mu gane saɓani a musulunci akwai wanda aka yarda da shi, akwai wanda aka hana. To nan malam yana nufi ne irin wanda aka hana. Akwai saɓanin da zai zo, wannan ya karanto aya ya fassara ta, wannan ya karanto ya fassara, wannan ya fahimci kaza ayan, wannan ya fahimci kaza a aya. To kaga an yi saɓani, amma ba wanda yake da gangan, iya fahimtansa ne. Na ta gane. To irin wannan bai da aibi. Iya abin da za a yi sai a koma a dubi fassarar magabata. Wa yake da fassara irin na wannan a cikin magabata, wa yake da irin na wannan a cikin magabata? To nan ne za a samu tarjihi a ce to fassarar wannan ya fi inganci, shi za a ɗauka. Kaga irin wannan saɓanin babu laifi. Ina ta gane. Amma saɓani da za a yi ko don shuhura, a ce na fi shi ilimi, ko na kada shi, ko kuma sai na duk yadda zan walakanta shi mutane su gane shi ba kowa bane a ilimi, ai ma sai na sa mutane sun ɗauke shi jahili. Kawai kowa yana yi ne don wata manufa ta duniya, ba wai lahira ba, ba kuma ya fahimtansa kenan ba. A'a, ya san daidai ɗin, amma yana jayayya ne ya tabbatar da abin da ba daidai ba domin wata buƙatar kansa. To irin wannan ne aka hana. Ina fata an fahimci wannan. Malai ce hadisu Aisha radiyallahu anha qalat, hadisin Aisha Allah ya ƙara mata yadda ta ce, tala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama hazihi aya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karanta wannan aya, inji Aisha Allah ya ƙara mata yadda. Huwa allazi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitab wa ukhar mutashabihat. Fa amma allazina fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitna wa ibtigha'a tawili wa ma ya'lamu tawilahu illa Allah. والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولي الألباب. قالت عائشة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فإذا رأيت الذين يتبعون ما تشابه منه فأولئك الذين سمى الله فاحذروهم. Aisha tace annabi ya karanta wannan aya, tana ina? Cikin suratu Ali Imran ko? Huwa allazi anzala alaykal kitab. Allah shine wanda ya saukar maka da littafi. Wane ne alkitab anan? Alqur'ani. Yace minhu, a cikin wannan littafin, hudin zai koma damirinsa zai koma akan me? Alkitab. A cikin wannan littafin yace ayatun muhkamatun, akwai ayoyi wanda suke ɗauke da hukunce-hukunce. Hunna ummul kitab, su ne uwar littafi, wato su suka fi yawa a cikin Alkur'ani wanda suke ɗauke da hukunce-hukunce. Wannan ayan ta zo ta ce ku bauta wa Allah shi kaɗai, kaga tana ɗauke da hukuncin mai tauhidi. Wancan ta ce ku yi imani Allah ya halicci dukkan komai bi kadarin, kaga an ce ka yi imani da kaddara, hukunci ne. Wancan ta ce aqimu salata wa ata zakka, kaga hukunci ne. To wannan ayoyi da suke ɗauke da hukunce-hukunce, ma'anan ummul kitab, su ne suka fi yawa a cikin Alƙur'ani. Sai ce wa ukarun mutashabihat, akwai wasu daga ciki Wadda suke mutashabiha, wanda ba a san fassaransu ba, amma Allah ya kawo su. Yanzu muna da alif lam mim, alif lam mim, surorin da suka fara da haka guda nawa? Sun kai biyar aiko. Akwai alif lam mim sad, akwai hamim hamim, guda nawa? Bakwai ne ko nawa ne? Kun gani, akwai yasin, akwai sunun. To duk irin waɗannan su ne mutashabihat. Sai Allah ya ce fa ammal lazina fi qulubihim zaigun, wanda a cikin, amma waɗanda a cikin zukatansu akwai karkata, ba su bi daidai ba. Sai ce fayattabi'una ma tashabaha minhu, sai su dinga bin wa'annan ayoyi wanda suke mutashabihat ɗin. Me suke yi? Ibtiga alfitna, ya ce fitina kawai suke nema. Abinda Allah ya ce babu wanda ya san shi sai shi, to kai ka ce dole sai ka je ka nemi ka san kwakwab ɗinsa? Ba zai yiwu ba. Bayan neman fitina sai ce wabtiga a tawili, kuma suna neman fassaransa, suna neman fassaran wa'annan ayoyi mutashabihat. Suwaye masu neman? Suwaye masu neman fassarar mutashabihat? A'a, ya kaman kuna bacci ne, ko kuma ina son mu tafi tare ne fa a cikin karatu? Na'am, su ne suwa? Wanda Allah ya ce wanda a cikin zukatansu akwai karkata, ba sa straight akan hanya siratul mustaqim. Sai ce wa ma ya'lamu tawilahu, babu wanda ya san fassaransu. Allah ne fa faɗa. To yanzu wanda ya je yana neman fassaransu ya saba wa Allah ko bai saba ba? Allah ya ce ba wanda ya san fassaransu, sai ce illallah, sai Allah shi kaɗai. To tunda yanzu Allah ya ce shi kaɗai ya san fassaran, kaga bai kamata ma ka je kana neman fassaran ba, saba wa Allah ne. Shi yasa Allah ya kira su karkatattu. Muna fahimta da kyau? Sai ce warasikhuna fil ilmi, wa'inda suke masu zurfi a cikin ilimi. In gaji an ce rasikuna fil ilmi, su ne almuhaqqiquna fil ilmi. Abinda ake kira muhaqqiquna fil ilmi, wanda kowane malami ne a fil ɗinsa idan ya tsaya yana magana, ka san cewa eh, wannan malami ne ya san wannan fil ɗin. A ce malamin hadisi ne ya zo yana maka kan magana akan hadisi, shikenan kila ya kaman hadisin da muka kawo, wasu sun inganta shi, wasu sun raunana shi, sai ce shi yana cikin wanda ya inganta su. To sai ya ɗauko waɗanda suka raunana shin, ya ringa kawo dalilan da ya sa suka raunana shi, sai ɗauko dalilan da ya sa hadisin ya inganta, ya dinga kawo ƙawa'idul jarhi wa tadil, ƙa'idodin jarhi wa tadil na hadisi. In ka saurare shi ka je wannan ya san hadisi. Ina ta gane. In malamin shari'a ne aka zo da matsala, in aka zo da matsala sai ya yanko hukunci, ya kawo ayoyi, ya kawo hadisai, sai ka rasa ina hujjar take. Amma ya maka inda ya istinbadin hukuncin, sai ka ga kai, wannan ya san shari'a. Ina ta gane. Bari in ba ku misali. A cikin muqaddiman Sahihul Bukhari, Allah ji kamala Albani na Zaria, babban malaminmu na hadisi da aƙida, Allah ya masa rahama, lokacin da ya zo karantar da mu muqaddiman Sahihul Bukhari, ya yi wani bayani da aka zo akan matsala, ko cikin karatun ne ko muqaddima, amma a karatun Bukhari ne dai ba mantawa. Sai aka kawo matsalar rabon gado. Sai muka zo kan matsalar rabon gadon wanda ake kira maza mata. Shin idan aka zo rabon gado, rabon namiji za a bashi ko rabon mace? Lizzakari mislu hazil unsayaini. To shi na an same shi yana da wasu abubuwa na mace kuma suna functioning, an same shi da wasu abubuwa namiji kuma suna functioning. Ai akwai su ko unsa mushkilun ko a Ishimawi kun karanta shi. To me hukunci, ya za a ba da gadonsa? A nan ne muka ga karatu. Eh, a nan ne muka ga karatu. Shine sai ya ce za a fara duba a jikin jikinsa, in duk abin da yake da shi na mace yana functioning, duk abin da yake da shi namiji yana functioning, To wanne ne za a duba, wanne ne ya fi functioning? Idan aka duba aka ga duk suna functioning daidai, zai iya aure, za a iya aurensa. Hai, Allahu akbar! Allah, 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 Allah ne wallahi. Wallahi baka yi imani da Allah ba, ka shiga uku. Mun gode wa Allah da ni'imar imani da musulunci. Sai ce to za a zo a duba hakarkarinsa. Ce to hakarkarinsa za a samu na hagu, in ba na manta ba, in an ƙirga guda bakwai ne, na dama guda takwas ne. Me dalili? Ka ce da aka halicci Annabi Adamu, hakarkarinsa aka ɗauka aka halicci Hawwa'u, shi yasa namiji yake da gefe ɗaya takwas, gefe ɗaya bakwai. Yanzu nan ba malaman hadisi ba, ina za ka samu wannan ilimin? Ina ji yana na a cikin karatattakan da muka yi a gaban shi, sai da na rubuta na sa da na ajiye. To muna magana me rasikuna fil ilmi, masu zurfin ilimi. Wato da Allah ya ce warrasikuna fil ilmi, kar ka ɗauka wai irin wannan karatu da mutum zai je ya karɓo certificate, ana ce dokta wane, professor wane, certificate ɗin da Shankiti yake cewa shahadatu zurrin, da shaidan zur. Tun daga high Islam za ka gane shaidan zur ne. Ai a kawo maka Muwaɗɗa, ka karanta babin aure, babin gado, sai a ce kun gama Muwaɗɗa. Risala haka, shikenan kun wuce ajin, shikenan. Shi yasa ka gama high Islam din, ba za ka zo ka shimfiɗa taburma ka ce wani ya kawo risala ka mishi jildi illal jildi ka karantar da shi ba. A'a, sun yi karatu na gaske. Idan ka zo wajen malamin lugal Arabiya, ka ji cewa duk li'irabin da aka ɗauko ya san shi, ya san nahau, ya san sarfu, ya san balaga, duk wasu funun na larabci. Idan wani ya zo yana yin li'irabi, sai ce maka li'irabi malaman Basara ne wannan. Wani yana yi, sai ce malaman Kufa ne suke wannan li'irabin. To ka san warrasikuna fil ilmi kenan. Wannan sharhan ina yin shi ne mu gane me Allah yake nufi warrasikuna fil ilmi. To bayan kuma mutum yana da zurfin ilimi da ilimin da ya sani din, to sai kuma ya kasance yana da ainihi ya san matsayin Allah, kuma yana da takawa. Musamman abin da ya shafi addini, ba zai karya wa al'umma ba, iya fahimtansa zai faɗa. Me yasa na ce haka? Ku duba da Allah ya shaidan su, ya ƙolo na amanna bihi, shi ke nuna mansa nan mutanen kirki ne. Bayan suna da ilimin mai zurfi, to amma suna cewa duk abin da Allah ya kawo sai su ce mun yi imani da shi. In dai Allah ne ya faɗa, to mun yi imani. Wani irin imani? Suka ce kullum min indi rabbina, dukkan wannan littafin daga gurin Ubangijinmu ne, da shi mutashabihat da ba mu san fassaransa ba sai Allah, Allah ne ya kawo shi, da muhkamat wadda muke karanta mu fassara mu ba da fatawa, to shi ma duk daga Allah ne. Duka ayoyin littafin gaba ɗaya daga Allah ne, mu mun yarda da haka. To kaga shi yasa aka ce maka su ne masu imani ne, masu tsoron Allah. To su ne rasikuna fil ilmi. Amma yanzu kun ga yadda muke karatu, abin yana bani tsoro. Duk wanda ya karatu kaɗan sai mai damkan shi malami, ya kafa kyamara, shi ma ya magana da duniya, kuma wanda wannan maganan tana da bala'in hatsari. Wallahi wani lokaci ka zagi wani, ko kai ba wani ba wasu, ya fi sauƙi da ka zauna kujera ka ce za ka karantar da addini. Saboda in ka zage su za ka tashi da zagin zunubin zagin su ne. Amma fa in ka zauna ranar kiyama, za ka tashi ne a matsayin wakilin Allah da manzonsa. Maganan da kake yi, kana signing ne on behalf of Allah subhanahu wa ta'ala and the messenger of Allah. Kai ka san wallahi ka ɗauko dutsen da goron dutsen dala da menene babu gamu. Ka tsaya gaban Allah ka yi signing a madadin shi, kuma ka san cewa ba ka san wannan abun ba ka yi magana, kuma baka tabbatar da abun ba, ko kuma a'a ka san abun nan ƙarya ne amma kana faɗa don buƙatar ka. Ka sa akwai tashin hankali ranar kiyama. Ina nasiha ma 'yan uwana ɗalibai da kuma malamai da sauransu, abin da ya shafi harkar media ga malamai, wallahi su yi hankali. Yanzu kusan in mutane ba su yi hankali ba, sai su gama karantarwansu kuma ya tafi a riya.
Sun ɓata ayyuka. To banda nan kuma ku dubi wannan midiyan yanzu, bala'inta ya kai yanzu in mutum zai yi sadaka sai ya ɗauko masu kyamara suna bin shi suna ɗauka. A ɗauka an taimaka ma wane, an taimaka ma wane. Kaga yana cire ma mutane ikilasi. Sai a ce a'a, ai masu kawo taimakon ana son su gani ne, wai gashi an yi taimakon ba a yi cuta ba. Wannan yana hana cuta? Wallahi mutane su yi ikilasi cikin ayyukansu. Ba wai ka yi sallah, ka yi azumi, ka yi kyauta shi ne babba, to amma kuma abin da ya fi shi shine ka yi don Allah, sannan kuma ka yi fatan Allah ya karɓa. Ka yi da ikilasi ma baka san Allah ga dama ce ba zai karɓa ba, ya za ka yi? Ballantana kuma baka yi don Allah ba. To kun ji warrasikuna fil ilmi, su ne suna da ilimi na addini na haƙiƙa, kuma suna da imani mai kyau, kuma sun yi imani cewa duka daga Allah ne. Sai Allah ya ce wa ma ya zakkaru illa ulil albab, babu masu hankalta su wa'azantu sai mutane ma'abota hankali, sai masu hankali. Za ku ga da yawa abin da ke hana mutane fahimtar addini rashin hankali. Me ma'anar rashin hankali? Akwai wanda yana zaune a gaban malami, shi kawai idan abin da malamin yake faɗa ba abin da yake so ba ne, to bai taɓa lura da meye malamin yake faɗa. Kullum ƙoƙari yake kawai yaya zai yi tawilin, ya zai yi tawilin wannan abun ya ki karɓansa. Damana sun duk wanda za ka saurara, ka saurare shi da sakakkiyar zuciya, da me da tunanin Allah ya sa ka fahimci gaskiya daga bakinsa. Ko da malami ne abokinka kuke tattauna matsala ta ilimi, kar ka zo da niyyar za ka kure shi kafi shi. Magabata in za su tattauna da 'yan uwansu suna zuwa ne da niyyan Allah ya sa in kuskure nake in gane daidai daga bakin ɗan uwana. Duka a rayuwanka game da addini, dan Allah me kake buƙata? Ka yi daidai ka shiga aljanna, Allah ya karɓa. Ko ba haka ba ne? To yanzu in wani malami ya faɗi abu ka gane shi ne gaskiya, kai ka yi kuskure, ka fito ka gaya duniya kuskure ne, akwai matsala? To haka magabata suke yi. To da ka je da niyyan kana son ka kure shi, kana son a gane kai fa ka fi shi ilimi, to shaidan ya ce ka da yaki. Ina ta an gane. To shi yasa Allah ya ce wa ma yazakkaru illa ulul albab, babu masu hankalta sai babu masu lura sai masu hankali. Shi yasa kullum in kana sauraron mai wa'azi, kar ka kalli shaksiyarsa, kar ka kalli ayyukansa, ka kalli maganan da yake faɗa. Shin tana da hujja Ƙur'ani da hadisi? Sai ka karɓa. In ba hujja sai ka bar masa kayansa. In da gangan yayi, ka masa addu'a Allah ya shiryar da shi. In bai fahimta ba ne, ka yi mishi addu'a Allah ya ganar da shi. Shikenan fa ka gama. Allah ya shiryar da mu. Lokaci ya yi ko? Eh? Eh, ai na ji kaman ana kiran sallah. To kun ji fassarar wannan aya. Amma ga nan shi malam ma ya yi sharhanta sosai. In kun duba, ‘yan uwa ɗaliban ilimi, ku je ku karanta wannan cikin sharhan, za ku ga ya yi cikakken bayani. To sannan wannan mun karanta ne kusan muƙaddima ce akan ilimi. Domin in mun ce za mu yi magana akan ilimi, to aƙalla za mu ɗauki sati 3 muna gabatarwa akan ilimi. Me dalili? Za mu duba yaya magabata suka nemi ilimi. Ɗaya kenan. Na biyu, yaya suka yi aiki da ilimi. A gangaro yaya ilimi yake yanzu a zamaninmu, tun daga kan na addini, kun ga har mu dawo kuma ilimi na zamani. Yanzu duk wanda suka yi firamare shekara 50, 50 da ta wuce, To ina ga kila in na yi rantsuwa ba zan yi kafara bayan sun ɗauki alli sai sun karantar da wanda ya dawo daga NYSC, wanda suka yi irin primary 7 ɗin nan na da, sai su karantar da ɗan jami'an yanzu. Me ya faru? Ilimi ne ya lalace. To kun ga duka wannan akwai buƙatan za mu tattauna me ya kawo lalacewan ilimin ya dawo haka. Yanzu ta ilimin boko babu shi illa ƙillatun ƙalilatun, saboda manya sun ware makarantunsu su biya kuɗi 'ya'yansu su yi karatu, 'ya'yan talaka kuma a tafi inna rududu. Malamin da zai karantar ɗin shi kanshi yana buƙatan a saka shi a aji a karantar. Tun daga islamiyoyin kaza ga zaka ga wannan malami ne ke karantarwa, amma kai in ka san karatu zaka gane shi ma malami yana buƙatan a sa shi a aji a karantar da shi. In ka je makarantun boko, primary, secondary, haka zaka gani. Sai ka ga malami a aji, sai ka ga shi kanshi yana buƙatan a karantar da shi. Sannan za mu duba ina alakar ilimi da tarbiyya. Me amfanin ilimi idan ka yi shi kuma baka da tarbiyya? Ilimi ya zamo, ko da za a ce yana da amfani, ya samu naƙasu sosai, naƙasun ya yi yawa. Shi ilimi ana haɗa shi da tarbiyya ne. To yanzu ko ka samu wanda ya yi ƙoƙari ya ɗan yi ilimin, to sai kaga kuma babu tarbiyya. Tun daga kan malaman addini balle wayanda ba addini ba. Domin ko da misali za ka yi magana a media ko za ka yi magana a kaza, na farko kai za ka dubi shekarunka, sannan ka dubi karatunka, sannan ka dubi wadda kake magana a kan shi wanda ka gani ya yi daidai, za ka yi kace-kace da shi, za ka dubi shekarunsa, za ka dubi karatunsa. Ta yi ka wuce shi a karatu, domin don ya daɗe a cikin karatu, ya daɗe yana karantarwa, ba dole ba ne ba za ka wuce shi ba. To amma aƙalla ko ka wuce shi, zai ci alfarman yana da shekaru a kanka ko ba zai ci ba? Zai ci. To idan ya yi kuskure baka da hanyar samunsa, in za ka gyara wannan kuskuren a media, to akwai kalmomin da ba za ka yi masa ba ko da don shekarunsa. In kuna bibiyan media za ku ga irin waɗannan abun da nake faɗi. In ka ga wani yana magana akan wani, to ka san ko da yana da karatun, amma ya ɗan rasa tarbiyyan karatu. To kun ga duka wannan dole ne za mu ɗan ɗauki lokaci mu tattauna matsalolin ilimi. Ya ake karatun ilimin addini, kuma me matsalolin karatun addini a yanzu? Yanzu kafin ka karantar da mutane, musamman a nan Abuja, ka samo yara da za su faro karatu a gurinka ko daga alifun ba'un. Idan a makaranta kana da yara 100, a bar maka su kana karantar da su, to ina ji kafin ka maida guda 5 a cikinsu malami da zai iya zama ya karantar da malanta, sai ka sha da kyar. Kun fahimci me nake faɗi kuwa? Ina malaman islamiyya? A baka yara 100 ka fara da su, a ce ana son ka mai da su malamai. Ka yi calculation a shekara nawa za ka iya samun guda 3 zuwa 5 a ciki za su iya zama kamar yadda nake zaune haka. Ba ina cewa muna da karatu ba ne, a'a, su ɗan kwatanta wannan abin da muke yi wa mutane ɗin. Shekara nawa za ka yi? In ka fara da shi shekara 4, sai ka yi shekara 15 ba ka mai da shi malami ba. Akwai dalilai da yawa. Me yasa? Saboda shekara 15 ɗin nan da kai, in kai calculation ɗin duk lokacin da kai da shi kuke da shi, kila bai kai shekara 5 ba, saboda Western education ya ɗauke lokacin. Don haka za mu ƙara tattauna abin nan. Yanzu dai mun shiga babin, mun ji ayan ta zama mana kamar muƙaddima. Za mu zo mu ƙara yin sharha, mu yi bayanai, ƙila ma har a bar a ba mutane dama su ɗan ƙara idea, tunda ana ɗauka yanda in abun ya tafi za a dinga samun gyara kaɗan kaɗan har Allah ya ba mu iko ƙila a gyara.
Allah maɗaukakin sarki ya sa mana hannu cikin ayyukanmu, ya yafe mana kurakuranmu, wanda muka yi daidai kuma Allah ya ba mu ladansa. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.